To kamar yadda Bahaushe kan ce dai, ƙarshen tika-tiki tik, duk yadda kake ta ƙoƙarin bayyana kanka a matsayin mutumin ƙwarai, kai ya cancanta a zaɓa a matsayin shugaba, idan har ba mutumin ƙwarai ba ne a bayyane, Allah na iya bayyana ka kwatsam idan har Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ga dama. Ƙaramin ministan tsaro kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara, wani mai fitar da bayanan sirri wanda Sahara Report suka ɓoye sunansa, ya ayyana gwamnan jihar Zamfara, tsohon gwamnan jihar Zamfara wato Matawalle kenan, da alaƙa da 'yan bindiga wato mai rikitarwa, wato yana da alaƙa da su mai cike da rikitarwa da sarƙaƙiya. Wannan shine abin da za mu yi bayani akai kamar yadda Sahara Report suka wallafa da ma wasu gidajen jaridu. Kar a manta dai, idan aka fara zuwa wannan tasha, a yi ƙoƙari a danna mana subscribe a kuma danna alamar ƙararrawa, haka zai sa a samu dukkan bidiyon da muke ɗorawa ko da yaushe. Bari mu je kai tsaye domin tabbatar da wannan bayani, mu yi bayani akai, daga bisani kuma ma yi magana akai, wanda kamar yadda na ce Sahara Report ne suka wallafa wannan labari, wanda suke cewa wani mutum mai fitar da bayanan sirri wanda Sahara Report ta wato ɓoye sunanta saboda tsaro ya bayyana a wata hira da aka yi da shi ta musamman cewa akwai wata wato babbar alaƙa mai rikitarwa tsakanin tsohon gwamnan Zamfara kuma ministan tsaro na Najeriya Bello Matawalle da shugabannin 'yan ta'adda na jihar Zamfara, mutumin wanda ya wato kasance tsohon babban mai taimakawa Matawalle lokacin yana gwamna kuma yanzu ministan tsaro, ya zargi Matawalle da ci gaba da hulɗa kai tsaye da waɗannan shugabannin 'yan bindiga ko kuma a ce 'yan ta'adda. Ya ci gaba da cewa ya taɓa ba su kuɗi da kuma ƙarfafa su da kuma horar da su domin ya yi amfani da su wajen siyasa. Ka ji inda matsalar su take. Ya ce wannan ƙarfafawa ta haɗa wato har da ba su wato sabon motoci, wato Hilux guda 36, da kuma wato sayan musu wato dabbobin da suka je suka ƙwato ko kuma suka anso ko suka sato daga wajen al'umma. Ya ci gaba da cewa an taɓa naɗa ni a matsayin SA, wato shi mai maganan kenan, an taɓa naɗa shi a matsayin SA lokacin gwamnan jihar Zamfara, wato yana gwamnatin jihar Zamfara, yadda ya ce wato yankinsa yana cikin yankuna da suka fi wato fama da hare-hare na 'yan bindiga, saboda haka aikina ya bani damar shiga tsakanin wato gwamnati da 'yan bindiga. Ya ce wannan wato matsayi ya bayyana masa ɓoyayyun mu'amaloli tsakanin gwamnatin Matawalle da shugabannin 'yan ta'adda. A cewarsa, wannan aiki ya wato bani damar sanin yawancin waɗanda 'yan ta'addan da yadda wato suke gudanar da dukkanin harkokinsu. Tsohon wato hadimin ya ƙara da cewa yanzu Matawalle yana ƙoƙarin rufe bakina saboda ya san wato ya sani cewa ni na san dukkanin wasu ƙulle-ƙulle da wasu tsofaffin al'amura da suke gudana tsakaninsa da 'yan bindiga. To wannan shine dai abin da kafafen sada zumunta suke ta cece-kuce a kansa, duk da cewa na ga ƙarancin ganin wannan labari. Ya kamata a ce labarin nan ya wuce haka, ya yi nesa sosai yadda duk gidajen jaridu da gidajen wato yaɗa labarai ya kamata a ce sun wallafa wannan labari domin ya isa zuwa ga talaka. Saboda abin da yake faruwa shine, kamar yadda muka sani yanzu, duk da wannan abin da mutum zai ji da kuma labarin da zai ji, ba shi zai hana gobe ka ga. Yanzu misali, ka ɗauki ɗaya daga cikin sanatoci na jihar Bauchi wanda ake ce masa Sanata Shehu Buba. Sanata Shehu Buban nan fa, gidajen jaridu bila adadin, za ka iya lissafa gidajen jaridu wajen ƙwaya biyar wanda bincikensu na ƙwaƙwaf da tone-tonensu na bayanan sirri da suke bincikowa suka tabbatar da cewa yana da alaƙa da 'yan bindiga. Duk da wannan bayanai da bincike da suka tabbatar, amma za ka samu talakan Najeriya idan za a yi taro zai iya ɗaura hulansa ko rigansa, ka gan shi a wajen taron yana wato ainihin yi masa kamfen. To idan har haka ne misali, to kaga ya kamata a ce talakan Najeriya irin waɗannan mutanen da ake bayyana su a matsayin 'yan ta'adda su zamto abin ƙi da tsana da kuma tallata su a matsayin riƙaƙƙun 'yan ta'adda masu kashe al'umma. To amma sai ga an ɗauko yara an ba su 'yan kuɗin data wanda bai taka kara ya karya ba, suna tallan su, ai wane alkhairi ne, kai wane mutumin kirki ne, kai wane mutumin banza ne. Alhalin ya san riƙaƙƙen ɗan ta'adda ne, saboda ya zo yana ba su rabon mashin, yana ba su rabon moto, bai san fitina da ɗaukan alhakin da yake ɗauka ba. To idan ana bayyana irin waɗannan abun, zai zamto babban abin ban Wato dalili ko kuma hujja da Allah zai tuhumi wa'innan masu taya su aiki cikin abin da suke kai ɗin a harkar siyasa. Yasa nake yawan faɗin wata magana, duk mutumin da ka zaɓa ko ka dangwala ma, to ka sani Allah zai tuhume ka, zai tambaye ka akan abin da ka yi ko ka aikata na taimaka ma wannan ɗan siyasa. Kamar yadda wani ne muka zo muna hira da shi. Na ce mai, wallahi tallahi ka kai mamaki ranar tashin ƙiyama ka ga zunubin masu luwaɗi a cikin asusunka ko ka ga zunubin masu maɗigo a cikin asusunka. Ya ce saboda me? Na ce to ku kuka zaɓi Bola Ahmed Tinubu saboda an ba ku kuɗi. Kuɗi aka ba ku, ba wai yaƙini kuka yi cewa ko kyautata zato cewa zai zamto mutumin ƙwarai ba. A'a, kuɗi ne aka ba ku. Ba kyakkyawan zato kai cewa wannan mutumin zai zamto alkhairi ba. A'a, don kuɗin da aka baka ne. Dan da ba a baka ba ƙila wani za ka zaɓa. Wanda ya baka kuɗin shi za ka zo ka zaɓe shi. To don haka kai ka yi don kuɗi ne. Da Hausa fa abin da kake nufi, idan mutum ya anshi kuɗinka, a yi amshi kuɗin ɗan siyasa ya dangwala. Da Hausa abin da yake nufi, ko tsiya ko arziki ya je ya yi, kai ba matsalar ka ba ne. To tun da haka ne, wallahi tallahi duk alhaki da zaluncin da zai wa ɗaukacin al'umma sai an kamo shi, an kamo mataimakansa. Kai kuma mai dangwale, da kai mai tallata shi a siyasa, da kai mai zuwa kamfen, da kai mai tsaron akwati, wallahi duk sai Allah ya tuhume ku. Wannan shine magana ta gaskiya. Wannan shine abin da nake so mutanen mu su gane ƙwarai da gaske. Kuma malaman mu da yake su ma da yawancinsu da su ake cin abincin, ba sa iya bayyana wannan gaɓar da take da matuƙar haɗari na musharaka da azzalumi wajen zalunci da kuma joniya da shi cikin aiki da suke yi. Saboda su ma tare da su ake jonawa, shi yasa ba za su iya fitowa su bayyana wa mutane wannan matsalar ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Kuma haƙiƙa babu shakka da akwai babban ƙalubale ƙwarai da gaske. Kuma wajibi ne ga dukkanin wani talaka wanda ya san yana da imani ya gudar da kanshi daga dukkanin irin makamantan waɗannan abun. Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen su. Yadda suke ganin kamar sun fi ƙarfinmu, suna da jami'an tsaro, akwai jirage, kamar yadda shi Matawallen zai tafi jihar Zamfara, haka aka tafi da jirgi da motocin sojoji gaba da baya, ga kuma wato jirage suna bin shi domin a kare lafiyarsa da tsaronsa. To Allah Ubangiji, yadda suke ganin sun fi ƙarfinmu, Allah ka fi ƙarfinsu, Allah ka karya su, Allah ka ƙaddara musu wata fitina. Dukkansu jumlatan muke so ya Allah, ka ƙaddara musu fitina wadda za ta zamto bala'i a gare su. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tsare mu da faɗawa cikin tarkon su irin nasu. Allah ka tsare mu da makamantan irin waɗannan tarkoki. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.